Mu san tarihi da al'adunmu. Shirin Mu san tarihi da al'adunmu shiri ne da zai dinga kawo muku abubuwa daban-daban na gaji tarihin ƙasarmu ta Hausa da ma Afirka baki ɗaya tare da ni Asma'u 'yar mama. Kada ku manta da danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zaran mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV. Wasu daga cikin duwatsu da ke arewacin Najeriya. Dutsen Kwatarkwashi, Zamfara, Najeriya. Tsohon dutsen Kwatarkwashi a jihar Zamfara da ke Najeriya ya shafe sama da shekaru 1000 da wanzuwa. Dutsen yana cikin garin Kwatarkwashi na ƙaramar hukumar Bungudu mai tazarar kilomita 12 daga Gusau, babban birnin jihar. Dutsen yana da nisan kusan mita 350 fiye da matakin girman teku, kuma yana da girman ƙasa wanda ya kai kilomita murabba'i ɗaya. Dutsen yana ɗaya daga cikin duwatsun ƙasar Hausa wanda maguzawa a shekarun baya suke gudanar da bauta ga iskoki domin samun biyan buƙatu a rayuwarsu. A cewar masana, aljanu suna rayuwa a cikin dutsen, kuma mazauna yankin suna girmama su a wancan lokaci. Dutsen Wase a ƙaramar hukumar Wase a jihar Filato, Nigeria. Dutsen Wase wani ƙaton dutse ne da ke kusa da garin Wase a ƙaramar hukumar Wase a jihar Filato, tsakiyar Najeriya. A tsaye shi kaɗai a filin Wase ya kai wani gagarumin tsayin da ya kai kimanin mita a sama 298, kuma mita 543 sama da matakin teku. Wase birni ne kuma ƙaramar hukuma a jihar Filato a Najeriya. Tana da nisan kilomita 216 kudu maso gabas da Jos, babban birnin jihar Filato. Dutsen Dala da ke Kano, arewa maso yammacin Najeriya. Dutsen Dala wani shahararren dutse ne a jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya. Yana da tsayin mita 533 kuma ya ƙunshi matakala mai matakai 101 daga ƙasa zuwa bisa. A ƙarni na bakwai dutsen ya kasance wurin da al'umma ke yin aikin ƙarfe, a wani ƙaunin kuma ya kasance wurin ibadar Tsumburbura tun daga 700 AZ har zuwa bunƙasar addinin Musulunci a ƙarni na 13. Asalin sunan Kano ana kiranta da Dala ne kafin daga bisani a raɗa mata sunan da ta ci a yanzu. Dutsen Dala wani muhimmin ɓangare ne na tarihin birnin Kano. An yi imanin cewa Barbushe wani mutum ne mai kima da kishi kuma jarumi wanda ya farauto giwaye da sandarsa ya kuma jagorance su har zuwa kan dutsen, ya kuma zauna a can shekaru aru-aru da suka gabata. An ce a can ne Barbushe ya gina wani wurin bauta domin bautawa wani abin bauta mai suna Tsumburbura, wanda ake kyautata zaton Hausawa ne suke bautawa a lokacin. Mutum ɗaya tilo da yake da ikon shiga wurin shine Barbushe. Duk wanda ya shiga cikinsa ba tare da izininsa ba, an canfa cewar zai mutu. Bugu da ƙari, Barbushe bai saukowa daga dutsen Dala sai a kwana 2 na lokacin bikin gargajiya. Lokacin da kwanakin suka gabato, mutane sukan zo daga ko'ina da dabbobi don yin hadaya da fatan samun tagomashi a Tsumburbura. Duk da cewa dutsen ya kasance alama ce ta maguzanci da bautar gumaka, amma duk da haka ya kiyaye mahimmancinsa bayan zuwan Musulunci. Daidai da al'adar Hausa ta farko, wadda a ƙarshen 1819 sarkin Fulanin Musulunci na biyu ya kasance akan dutsen, inda ya haɗa sallolinsa na kwanaki 40 yana yin su a saman dutsen domin kore duk wata shirka da aka gudanar a kan dutsen. Zuma Rock a jihar Neja da ke tarayyar Najeriya. Dutsen Zuma wani babban dutse ne wanda ke a cikin ƙaramar hukumar Suleja a garin Neja da ke arewa maso tsakiyar Najeriya. Har ila yau dutsen ya kasance a yammacin Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar. Wato yana kan babban titin Abuja zuwa Kaduna daga garin Madalla. Yana da tsayin kimanin mita 300 sama da kewayensa fiye da matakin teku. Dutsen Zuma yana da tsayi sosai domin ya fi gidan NECOM da tsayi sau huɗu. NECOM wani gini ne mafi tsayin gini a jihar Lagos a 1979, kuma ya fi dutsen Aso Rock da dutsen Olumo gaba ɗaya. Bugu da ƙari, dutsen yana ɗaya daga cikin mafi girma a duniya. 'Yan kabilar Zuba na jihar Neja suka gano dutsen a ƙarni na 15, waɗanda suka kira shi da Zumwa. Mutanen kabilar Gwari suka yi amfani da shi a matsayin kariya a lokacin yaƙoƙi. Dutsen yana da wasu ababe waɗanda ba kasafai ake gani ba. Yakan nuna wasu sassan halittar jikin ɗan adam kamar fasalin fuska, baki, hanci da idanu. Sannan a ƙarƙashin dutsen akwai ruwa da yake ɓuɓɓugowa.
Wanda yake isa zuwa gonaki na makwabta, kuma masu yawon buɗe ido kan ziyarci wurin daga sassa daban-daban na ƙasar. Tafiya zuwa saman dutsen yana ɗaukan kimanin sa'o'i 5. Ya kasance ɗaya daga cikin fitattun wuraren tarihi a Najeriya, kuma tun shekarar 1999 ake buga takardun kuɗin ƙasar na ₦100 kawo yanzu. Dutsen Kufena da ke Zaria a jihar Kaduna, Najeriya. Dutsen Kufena yana cikin ƙaramar hukumar Zaria ta arewacin jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin Najeriya. Dutsen na da ƙasa mai launuka daban-daban kuma yana da tsayin kusan mita 825 sama da matakin teku. Tsaunukan kewaye suna da nau'ikan flora da fauna iri-iri. Akwai filayen noma a gindin dutsen da dabbobi masu kiwo a ƙasan tsaunukan. Wannan fili yana da matuƙar mahimmanci a tarihi ga mutanen Kufena da Zaria. Kasancewar yankin ya kasance mazauni ne, kamar yadda ragowar katangar birnin ke kewaye da ganuwa da kuma wasu matsugunni waɗanda suka kasance wajen bauta ga al'umma a wancan lokacin. An ayyana dutsen Kufena a matsayin abin tarihi na ƙasar a ranar 17 ga watan Yuli na shekarar 1956. Yana ɗaya daga cikin abubuwan tarihi guda huɗu da aka ayyana a jihar Kaduna. Kuma yana da kariya a ƙarƙashin dokar majalisa na tarayyar Najeriya wanda ya kafa hukumar kula da gidajen tarihi ta ƙasa. Dutsen Kufena ya ƙunshi duwatsun metamorphic waɗanda ke samar da ababe daban-daban musamman a manyan ƙasashen duniya. Har ila yau an ce sunan mai mulki ne kuma wanda ya fara zama a yankin, kuma daga baya aka ayyana shi a matsayin sunan dutsen. A bisa al'adar baka, asalin daular Hausa ta kafu ne a tsakanin mazaunan asali a kusan ƙarni na 11 miladiya. Sarki Gunguma ne ya kafa masarautar Zazzau. A wancan lokacin matsugunan sun kasance maguzawa galibinsu har zuwa lokacin da aka shigar da musulunci a masarautar Zazzau a shekara ta 1456. Ya bayyana cewar al'adun maguzawa sun ci gaba har zuwa lokacin da Fulani suka ci nasara a shekara ta 1808. A cewar Arnett, an yi imanin cewa dutsen Kufena na da wasu iko na ruhi, don haka ana ganin wasu masu ibada na gargajiya lokaci-lokaci suna gabatar da addu'o'i daban-daban, sadaukarwa da kuma sadarwa tare da sauran halittu. A nan zan dakata, zan kwashe inawa inawa domin tafiya. Sai mun haɗu a cikin shiri na gaba.